أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina neman afuwar masu sauraro waɗanda suke dakon waɗannan shirye-shirye, amma har tsawon kusan sati 2 ba su sami shirye-shiryen ba. Wannan ya faru ne sakamakon wasu al'amura da suka sha min kai wanda ba da yanda na iya da su, amma khairan insha Allah, kuma da izinin Allah shirin zai ci gaba, shirye-shiryen za su ci gaba in Allah ya duka mai yanda aka saba sauraron su. Farkon shirin da za mu ma'ana zan biya bashinsa shine hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yake ƙoƙarin ya riƙe hannayenmu mu tafi zuwa ga hanyar da za mu san Allah subhanahu wa ta'ala. Domin sanin Allah subhanahu wa ta'ala shine awwal wajib alal insan. Farkon abin da ya wajaba ga mutum shine ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan mutum bai san Allah ba, ba zai iya san Allah ba, ko ya ce yana so magana ce ta baki. Haka ma idan mutum bai san Allah ba, ba zai iya jin tsoron Allah ba, ko ya ce yana jin tsoro kawai sambatu ne. Haka idan mutum bai san Allah ba, ba zai iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya ba. Domin idan mutum bai san Allah ba, bai san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Dole sai mutum ya san Allah tukunna zai iya san Allah, ya iya jin tsoronsa, ya iya yi masa biyayya ta hanyar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka wajibi ne mutum ya san Allah. To alhamdulillah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗora mu akan hanya ɗoɗar wadda har idan mun nutsu, kuma hakan muke fata a cikin zukatanmu, Allah ya duba ya gani, to insha Allah hanya ce wadda za mu san Allah, sahihiyar hanya. Domin malamai suna cewa mafi girman hanyar da mutum zai bi ya san Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san shi ta hanyar sunayensa da sifofinsa. To alhamdulillah, yanzu muna kan bayani ne akan sunayen Allah masu girma tare da sifofinsa. A yau insha Allahu sunan da za mu tashi akan bayaninsa shine sunaye kai, afwan, Ar-Raziq, Ar-Razzaq. To kamar yadda kuka sani, imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa yana da rukunai guda uku. Na farko, mutum ya yi imani da suna. Na biyu, mutum ya yi imani da ma'anar da sunan ta ƙunsa, da sunan ya ƙunsa. Sannan na uku, mutum ya yi imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna, da kuma tasirantuwar wannan sunan da siffar a ban ƙasa. Kamar yadda irin nake ta maimaitawa a baya, kowane sunan Allah subhanahu wa ta'ala yana tattare da sifarsa. To haka mutum zai yi imani, kowane suna ya yi imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna, min ghairi takyif, ba tare da ya kwatanta sifar nan ba, ko kuma ya kwatanta sunan Allah da sunan wani abin halitta. Wala tamthil, ko kamantawa. Wala takhrif, ko canjawa, ma'ana canja ma'ana, ga ma'anar suna sai kuma a ɗauko wata ma'ana a bashi saboda karambani. Wala ta'atil, ko kuma korewa, a yadda da wani suna sannan kuma sai a ƙi yadda da wani suna. To wannan shine ƙa'ida kamar yadda kuka sani na imani da sunayen Allah subhanahu wataala, sai mutum ya kawo wannan rukunin. Ko shi kuma rukuni, idan kamar rukuni ya kai biliyan, idan mutum ya cire guda ɗaya, to gaba ɗaya wanda ya yadda da su ya rushe. Kamar yadda mun san rukunan musulunci, mun san rukunan imani, ba yanda za a yi mutum ya ɗaya daga dukansu ya bar ɗaya daga cikinsu. To waɗannan sunayen Allah masu girma, Ar-Raziq, Ar-Razzaq, haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a sha'anin waɗannan sunaye ga ɗan adam, domin haƙƙin Allah a kan bayi shine su bauta masa, kada su yi tarayya da shi da komai, su bauta masa, kada su yi shirka da shi, shine haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a kan bayi. Bauta kuma ba za ta yiwu ba irin bauta wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so sai mutum ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukansa. Sanin ayyukan Allah da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ayyukansa shine hanyar da za ta kai mutum ga ya bauta masa shi kaɗai. Don haka kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa da siffofinsa yana jere. Mutum ya kaɗaita Allah da ayyukansa, ya kaɗaita Allah da bautarsa, ya kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa. Saboda haka to haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a sha'anin waɗannan sunaye shine mutum ya imani da su. Saboda me? Waɗannan sunaye sun zo a cikin Alƙur'ani, sun zo a harshen Annabi alaihi salatu wassalam. Sunan Allah Ar-Raziq ya zo adadi a wurare masu yawa a cikin Alƙur'ani. Sannan sunan Allah Ar-Razzaq ya zo a cikin suratul Zariyat aya ta 58. Don haka duk wanda yake kiran kansa musulmi, waɗannan sunaye sunaye ne na Allah waɗanda Allah ya ambaci kansa da su, manzansa sallallahu alaihi wa sallam ya ambaci shi da su. Sai mu tafi ga rukuni na biyu na imani da sunayen Allah da siffofinsa, wato imani da ma'anarsu. Ma'anar wannan sunaye shine Ar-Raziq shine mai azurtawa, Ar-Razzaq mai yawan azurtawa, wato ya arzurta akan arziki, ya arzurta ya kuma ƙara arzikin, arziki bayan arziki. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake yin haka. Yanzu idan muka koma karatunmu na baya, mu yi nazari, mu zurfafa tunani akan cewa mun san sunan Allah Al-Khaliq, ma'ana wanda ya halitta, shi ya ƙage ta ba tare da ya kwafa a wajen wani ba. Duka halittar da muka sani da wadda mu sani ba, Allah subhanahu ta'ala shi ya ƙage ta ya halittarsa. Sannan mun san sunan Allah Al-Khallaq, wato wanda yake yin halitta. Bayan shi ya ƙaga, shi ya halicci komai, to kuma shi yake yin halitta continuously. To abinda za mu duba mu gani, sai kuma bayan ya kasance mai halitta, mai yin halitta, kuma shi ne Ar-Rahman. Mun ji ma'anar sunan Allah Ar-Rahman shine mai rahama, mai rahama gawa ga halittarsa gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala shine mai rahama ga halittarsa gaba ɗaya, ajma'in fi duniya. Duk wani wanda Allah subhanahu ta'ala ya halitta ya kawo shi duniya, mai biyayya ne, marar biyayya ne, kowane iri ne, mushriki ne, kafiri ne, mumini ne, musulmi ne, To zai kwankwaɗi ni'imar Allah, zai kwankwaɗi rahamar Allah iyakar kwankwaɗa a ban ƙasa. Allah subhanahu wata'ala shine Ar-Rahman, kamar yadda ya gabata, siffarsa ce ta zati, sifa ce zatiya, wato haka yake. Subhanallah. Bayan ya kasance mahalicci, sai kuma ya kasance mai rahama. To bayan wannan kuma mun ji cewa Allah subhanahu wata'ala shine Ar-Rahim. Ar-Rahim sifa ce fi'iliya. Wato bayan da Allah subhanahu wata'ala ya halicci bayi, ya kawo su duniya, ya shimfiɗa rahamarsa, duk motsin da mutum ya yi a cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala yake. Daga cikin rahamarsa ne ya aiko manzanni kamar yadda kuka ji a baya. Daga cikin rahamarsa ne wa'azi ba zai yanke ba, ma'ana saƙon da manzanni suka kawo ba zai yanke ba. Haka za a yi ta faɗakarwa, haka za a yi ta wa mutum nuni, ana nuna masa menene lahira ta ƙunsa. Yaya mutum zai yi ya tsira, ya alaƙa da mahaliccinsa a duniya lafiya, sannan kuma ya je lahira ya huta. Saboda lahira akwai matuƙa ƙololuwar ni'ima, akwai kuma ƙololuwa ta ƙarshe fitina da musiba da azaba. Allah kai mana tsari. To wannan yana daga cikin rahamar Allah subhanahu wata'ala da ya yi wa bayinsa rahama da ita a cikin duniya. To mun riga mun sani Ar-Rahim kuma sifa fi'iliya ta Allah ce subhanahu wata'ala, yanda kuma abin zai kasance aikinsa shine idan mutane ba su ji abin da manzanni suka faɗa ba, suka je lahira, to Allah subhanahu wata'ala waɗanda zai keɓance da rahama jin kansa a cikin lahira su ne mumine wanda suka ji shi, suka ji maganar manzanninsa, suka yi biyayya a gare shi ta hanyar manzanninsa. Wa kana bil mu'minina rahiman. Saboda haka sunan Allah Ar-Rahman, wato Allah subhanahu wa ta'ala ma'abucin rahama, rahama wasi'a, ta yalwaci komai, kowa da komai rahama Allah subhanahu wa ta'ala, amma a duniya. Saboda haka mahalicinmu yake. Amma a lahira kai za ka yi aikin da za ka samu jin kansa, haka ya tsara. Da haka idan mutum ya je lahira ba tare da ya ba Allah subhanahu wa ta'ala a duniya ba, to baya daga cikin waɗanda za su samu jin ƙan Allah a lahira. A duniya rahamar Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗaya, gaba ɗaya ce, ma'ana kowa zai samu. Sai dai kamar yadda kuka sani akwai wata kuma keɓantacciya, bayan an raba ta ga kowa da komai, to kuma akwai wata keɓantacciya, saboda Allah mai kyauta ne da kuma ƙarawa. Kuma a kullum Allah subhanahu wa ta'ala idan yayi abu bai ɗaya ga bayinsa, zai zama cewar muminai da kuma waɗanda ba muminai ba, to kuma zai keɓance muminai da wata ziyada. Haka yake. Lahira kuwa ‘yan uwa, wallahi al'azim, specific jin ƙai ne. Ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tsiratar daga wuta sai wanda ya imani da shi. Shine al'amarin imani, kada mu yi wasa da shi. To idan muka duba waɗannan jerin sunayen, abin da nake so, subhanallahi, mu san mahaliccinmu ta hanya mai sauƙi yadda sansa zai bunƙasa cikin zuciyarmu. So na gaske ba na boge ba. Mun san Allah subhanahu wa ta'ala shine mahaliccinmu, shine mai rahma wacce ta yalwaci kowa da komai. Kowa ya shaida wannan. Sai dai kawai mutum ya nemi tsari kada aikinsa kuma ya ƙaryata. Saboda akwai mutum abin da zai ikirari komai kafircinsa, amma aikinsa kuma sai ya ƙaryata wannan ikirarin da ya yi. To Ar-Rahim shine mai jin ƙan muminai a lahira. To idan muka duba wannan jerin, bayan Allah subhanahu wa ta'ala kasance Al-Khaliq, Al-Khallaq, Ar-Rahman, Ar-Rahim, to shine kuma Ar-Raziq, Ar-Razzaq. Subhana Rabbi. Shine Ar-Raziq, Ar-Razzaq, mai arzurtawa Mai kuma yawan arzurtawa, ya bayar ya kuma bayarwa, subhanallah. To arzurtawar Allah subhanahu wa ta'ala ga bayinsa ita ma nau'i biyu ne, kamar yadda rahamarsa ma nau'i biyu ce. Allah subhanahu wa ta'ala arzikinsa ga bayi ya baibaye kowa, yana samun arzikinsa. Mai biyayya ne ko mai saɓo ne, da mai biyayya da mai saɓo kowa yana samun arzikin Allah subhanahu wa ta'ala, yana arzuta da arzikin Allah tun daga mutanen farko har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin suratul Hud, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yake cewa wa ma min dabbatin illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wato abinda wannan aya take nufi, babu wata dabba a ban ƙasa. Abinda ake nufi da dabba, wani abin halitta, mutum ne ko dabba, kamar yadda 'yan biology suke magana, suke ambato, su ma suke cewa. Allah ta'ala yake cewa face arzikinta yana hannun Allah. Wato babu wata halitta kafatan ɗin halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a ban ƙasa, babu wata halitta face arzikinta yana hannun Allah. Bayan wannan, daga cikin faɗin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala wanda za mu so kai akan wani sunan na gaba, Allah kuma ya ce yana sane da matabbatarta da ma'ajiyarta. Abinda kuma zai daɗa birge mutum ya daɗa bunƙasa subhanallahi ganin girman Allah cikin zuciyarsa, ya ce kullum fi kitabin mubin. Already kowannensu a rubuce ki a lauhul mahfuz. Kowanne duka waɗannan daki-daki, kowace halitta da arzikinta da matabbatarta, subhanallah, da ma'ajiyarta, kullum fi kitabin mubin, yana cikin lauhul mahfuz. Already an rubuta, an plan komai. To subhanallah, to ku duba ku ga duk wani abu da mutum yake amfani, illa alallahi rizquha, arzikin abinci, arzikin lafiya, kowanne arziki a hannun Allah arzikin bawa yake. Komai nasa, kowanne arzikin shi, da mutum da dabba. To bayan wannan, yana daga cikin arzikin da kowa da kowa ya haɗu ga samun sa, arzikin Allah subhanahu wata'ala, wato da arzikin jukkuna da Allah subhanahu wata'ala ya mana. Jukkunan ma arziki ne, saboda da su muke amfani, muke neman duk wani abu da za mu samu, subhanallah. Bayan kuma amfanuwar da muke da su, su karan kansu. Jikuna ma arziki ne, arzikin jikuna Allah subhanahu wataala shi mana. Yanzu duba abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Mutum idan wata ɗaya daga cikin gaɓarsa ta kamu da cuta, dubi irin kuɗin da yake kashewa akan ta warke. Subhanallah. To wannan za mu dinga duba cewar kowannenmu yana cikin kwankwaɗar arzikin Allah subhanahu wa ta'ala marar adadi. Sannan bayan arzikin jikuna da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzita mu da shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala shi yake arzita mu da abin da za mu ci. Allah baya ba wa mumini abinci ya hana kafiri. Duk wanda ya halitta yana arzuta da arzikin Allah. Wani lokacin ma kafirin ya fi muminin abinci, saboda a jarrabi mumini a ga cewar imaninsa, a gwada imanin, a nuna wa mutane cewar ga yadda ƙarfin imanin nasu yake. Da haka subhanallah, mu duba mu ga arzikin Allah subhanahu wata'ala a ban ƙasa. Mu duba mu gani, Allah shine ar-raziq, shine ar-razzaq. Wannan shine arzikin Allah subhanahu wata'ala wanda ya baibaye dukkanin halittarsa, kowa yana samu. Da haka kada mutum ya ruɗu idan ya ga Allah subhanahu wata'ala ya ba wanda ba shi da biyayya, baya biyayya ga Allah. Idan mutum ya ga Allah subhanahu wata'ala ya bashi dukiya, wannan wani abu ne na daban. Allah yana iya ba kowa a duniya. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kullan numiddu haula wa haula'i min ata'i rabbik. Allah subhanahu wata'ala yana iya bawa kafiri dukiya, dukiyar gaske wadda musulmai da yawa ba su da ita. Wannan ba wani abu bane. Allah subhanahu wata'ala yana ba da duniya ga wanda yake so da kuma wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Allah ka ba mu imani, amin. To arziki kuma keɓantacce wanda Allah subhanahu wata'ala yake arzurta bayansa da shi shine arzikin zuciya. Arzikin zuciya ya fi arzikin komai, wato shine a ciyar da zuciya da ilimi da imani. Ya zama zuciya ta zama cewar mutum yana da imani, yana da ilimin da zai ba Allah subhanahu wata'ala. Wannan arziki ne wanda ya fi dukkanin arzikin da na ambata. Wannan keɓantaccen arziki ne da Allah baya kyautarsa sai ga waɗanda yake so. Amma maganar kuɗi, maganar kyau, maganar komai, maganar sarauta, duk wani abu da yake na arziki na Allah subhanahu wataala duniya, Allah subhanahu wataala yana iya ba kowa. Amma Allah subhanahu wataala ya ba wa mutum imani, ya ba wa mutum ilimi mai amfani, to ba kowa yake bawa ba sai wanda yake so. Sannan bayan wannan yana daga cikin arziki keɓantacce wanda Allah subhanahu wata'ala ke arzikta bayan sa waɗanda yake so, wato waɗanda suka yi imani da shi, shine arziki na halal. Kaga mutum Allah subhanahu wata'ala Allah ya buɗa masa hanyar da zai samu kuɗi, amma kuma wannan hanya halalan ce, yana kaffa kaffa da duk abin da haramun za ta shigo sai ya rufe ƙofa. Kowane irin ƙaruwa zai samu, har idan dai akwai haramci a ciki baya buƙata, zai kulle ƙofarsa. Wannan arziki ne daga Allah keɓantacce da yake bayansa waɗanda yake so. Arzikin halal wanda zai taimaki mutum akan kyautata addininsa. Abinda za mu fahimta cewa duk lokacin da muka ga arziki yana taimakon, ma'ana arzikin kuɗi wanda muka ga cewar yana taimakon mutum akan ya bi Allah, yana taimakon mutum akan ya kusantar da shi ya nemi yardar mahaliccinsa, yana taimakon mutum akan tuna lahira da aiki zuwa na tanadin lahira. To wannan alama ce mai ƙarfi wacce take nuna Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi wannan bawa, kuma arziki ne keɓantacce wanda Allah baya bawa kowa sai waɗanda yake so, sai masu imani. Amma arzikin da muka ga a tara shi, a tara shi, a tada kai da shi, a ce addini yana son kaza, mutum ko inda ma magana take ba zai kalla ba. Mutum ya iya ashararanci da kuɗinsa duk inda yanda yake so ya kashe su ta hanyar saɓo zai iya. To wannan abin tsoro ne. Subhanallah. Kaga mutum bikin yaransa ya tashi, bai taimaki yan uwansa ba, bai taimaki maƙotansa ba, bai taimaki marayu ba, bai taimaki faƙirai ba, bai taimaki addinin Allah subhanahu wata'ala ba, amma ya fitar da miliyoyin gaske akan a yi ashararanci, a karɓi wurare masu tsada, a kashe kuɗi a fanni daban-daban na ashararanci, a zubar da kuɗi. Ko kuma idan mutum kawai ta wannan tariya masa ya ɗibi iyali a tafi ƙasashen waje. Ba a san Allah ba, ba a san yadda za a gode masa ba. A je a yi tabarruj, a yi saɓo a kan cewar an waye. Waɗannan kuɗi kuma da tattara su ya yi wa addinin Allah wani abu da shi, ko ya taimaki bayan Allah da tsarkakakkiyar zuciya, wannan zai kusantar da shi ga mahaliccinsa, zai ba shi kwanciyar hankali yadda zai ji daɗin wannan dukiya. Amma duk dukiyar da ka ga ana wasa da ita irin wannan, to abin tsoro ce, mutum ba zai fatanta ba. Da haka abin da za mu fahimta, Allah subhanahu wa ta'ala shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq. Daga cikin yanda yake arzurta bayi, kamar yadda muka ji, wato arzikinsa nau'i biyu ne. Akwai arziki gamamme, kowa da kowa yana samu, kowa da kowa yana samu.
Idan muka yi amfani da hankulan mu za mu fahimci wannan. Sannan akwai hankali, akwai arziki keɓantacce wanda Allah subhanahu ta'ala ke keɓance bayinsa waɗanda yake so, waɗanda suka yi imani da shi, yake san su, su ma suke san sa. To irin wannan arziki shine wanda ne bayani daga ƙarshen nan. Sai rukuni na uku na imani da sunayen Allah subhanahu ta'ala da siffofinsa shine wato alaƙar siffa da take da alaƙa da wannan suna, sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ta rububiyya, wato sifa ce ta aikin Allah, sifa fi'liya, aiki ne na Allah arzuta bayi, aikin da babu wanda ya siffantu da irin wannan aikin banda wanda ya halitta. Babu. Shi ya halitta, shi yake jin kan halittar, shi yake arzurta su, dukkanin arzikinsu a hannunsa yake. Subhanallah. To wannan suna, sifar da take da alaka da shi shine sifa fi'iliya ta Allah subhanahu ta'ala ta arzurtawa. Aikin Allah ne arzurtawa. Allah subhanahu ta'ala shi yake arzurtawa, shi yake arzurta bayi. Haka ina hankulan mu yake? Wurin wa za mu nemi arziki? Ina hankulan mu suke? Ina za mu kutsa a cikin fushin Allah mu ce za mu nemo arziki bayan arziki yana hannun Allah subhanahu ta'ala? Hattara dai yan uwa. To sai tasirantuwar wannan sifa ta Allah subhanahu ta'ala da wannan suna nasa a ban ƙasa. Wannan abu ne wanda idan sai dai idan ido bai buɗe ba, ko ido bai buɗe ba, mutum ya riga ya sani. Subhanallah. Duk wani abu da muke gani a ban ƙasa arziki ne na Allah subhanahu ta'ala. Bari ne mana misali da abin da hankulanmu zai saurin fahimtar su. Domin shi a ɗabi'ar ɗan adam, abin da ya gan shi a ciki, subhanallah, ya gan shi irin free yana amfani da shi, baya halarto girman ni'imar shi. Yanzu kamar misali ni'imar jikunan mu gani muke yi kamar jikinmu ne, ba ma lura da wannan sai ranar da jikin subhanallahi ya taɓu. To a lokacin nan mutum zai gane cewar ashe da a cikin ni'ima yake, yanzu kuma yana fatan Allah ya dawo masa da ita. Amma daga cikin tasirin wannan suna, wato arzikin Allah subhanahu wa ta'ala a ban ƙasa, shine yanzu mu tuna, mu dubi ma'adinai waɗanda a yanzu ake husuma a kansu, waɗanda suke ƙarƙashin ruwa, suke ƙarƙashin ƙasa. Mu duba mu gani. Mun riga mun san duk kafircin kafiri, ba maganar mumini ba, duk kafircin kafiri, ba kafirin da ya taɓa cewa na wani mutum ne. Ko bai yarda da Allah ba, ba kafirin da ya taɓa ma'ana ambatar sunan wani abin halitta ce nasa ne. Ma'adinai da ake ma'ana haƙo su a ban ƙasa. Subhanallah, mun san idan ma mutum bai imani da Allah ba, ya san dai ba na kowa ba ne. Ya san ba na abin halitta ba ne, saboda ya fi ƙarfin abin halitta. In ku har ba na abin halitta ba ne, to na mahalicci ne. Subhanallah, mu dubi ruwa, arzikin Allah subhanahu wa ta'ala mai faɗi, wanda a cikin sakan, kafin motsawar sakan, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya janye wannan arzikin, subhanallah, ba mu san yadda duniya za ta yi ba. Allah kai mana tsari da fushinka. Mu dubi cikin arzikin Allah, duba yashi. Mutum ya je ya ɗebo yashi cikin ruwa, ya ɗebo yashi ya sai da shi, arzikin Allah. Duba mutum ya ƙwaƙula ƙasa ya sami gishiri, ya ƙwaƙula ƙasa ya sami kanwa, subhanallah. Dubi duwatsu suna jere suna jere, mutum ya sassaƙe su ya sassaƙe su, ya je ya siyar da su, arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. To idan za mu duba waɗannan, to sai mu juyo kuma duk wani abu da muke gani a ban ƙasa arzikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. A tattare da mu da wanda baya tattare da mu, kowane abu arziki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka arzikin Allah, sunan Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Raziq Ar-Razzaq, sunansa ne, siffarsa ne, tasirinsu a ban ƙasa gashi ba wani abu ne wanda sai mutum wai ya an zurfafa bayani ba.
To waɗannan su ne rukunan imani da sunayen Allah da sifofin Allah. Mutum ya yarda da sunan, domin sunan ya tabbata a cikin Alƙur'ani. Haka ma idan baya cikin Alƙur'ani, idan yana cikin hadisin Annabi alaihi salatu wassalam, wajibi mutum ya yi imani da shi. Dama tushen da ake sanin sunayen Allah da sifofinsa tushe biyu ne, ba na ukunsu, daga Alƙur'ani sai harshen Annabi alaihi salatu wasalam, khalas. To saboda haka na biyu shine mutum ya imani da ma'anar da sunan take kunshe da shi, ma'anar sunan, ma'anar da sunan yake ƙunsi, ma'anar da sunan ya kunsa, afwan. Sannan na uku, sifar da take da alaƙa da wannan suna, mutum ya imani da ita, da wannan suna, sannan kuma da tasirantuwar wannan suna da sifa a ban ƙasa. To sai mu tafi ga tasirin da imani da wannan sunan yake bayyana. Wato idan dai har mutum ya yi imani da waɗannan sunaye, za su tasirantu a cikin ayyukansa, abin da ba zai ɓuya ba ne. In dai mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq, to dole tasirantuwar wannan imanin, tasirin imani da waɗannan sunayen zai bayyana, ba zai ɓoye ba. Daga cikin abin da zai bayyana shine mutum zai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, shi shi kaɗai. Zai yi baran-baran da shirka, ba shi ba haɗa Allah da wani, ba shi ba haɗa Allah da wani, da dukkanin anwa na shirka, ƙananu ne ko manya, ba shi ba haɗa Allah da wani. Domin abin da zai tabbatar shi ne wanda ya halicci halitta kuma yake arzurta su, shi ne ya cancanta da bauta. Wannan shi ne farkon abin da zai tasirantu ga mutum. Da haka kun ga kenan akasi, idan mutum bai yi imani da waɗannan sunaye ba, ba zai iya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta ba, kuma ba zai iya baran-baran da shirka ba, saboda yana shakku a cikin zuciyarsa, ko kuma ma bai san ma me ake ba. To na biyu shine imani da waɗannan sunaye, tasirin su zai sa mutum ya zama ya sami yaƙini. Dama kamar yadda nake faɗa muku, yaƙini shi ake buƙata. Idan mutum ya sami yaƙini, ya sami sakankancewa akan cewar Allah subhanahu wata'ala shine Razik, shine Razzaq, shine kuma ya kaɗaita da arzurta bayinsa, shi kaɗai, ba wanda ya isa ya arzurta bayi sai Allah subhanahu wata'ala. To abinda zai haifar masa a cikin zuciyarsa shine zai samu nutsuwa. Zuciyarsa za ta nutsu, hankalinsa ya kwanta, ba zai taɓa tsoron cewar akan sha'anin arziki ba. Babu maganar tsoro akan cewar wai zai yi arziki ko ba zai yi arziki ba, saboda ya san mahaliccinsa shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq. Da haka abin da zai yi, zai tawakkali a ga Allah subhanahu wata'ala. Abin da yaƙininsa zai haifar masa, ya samar masa, shine tawakkali na gaskiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ya tawakkali akan cewar Allah subhanahu wata'ala shine mai arzatawa, shi zai arzarta shi. To wannan abin da zai taimake shi, zai taimake shi akan duk wata hanya da ake neman haramun ba zai bi ba. Ba zai bi ba, saboda ya san ba ta hanyar haramun ake samun arzikin Allah ba. Kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, ku kyautata nema, domin abin da yake hannun Allah ba a samun su ta hanyar sabo. Da haka wanda ya imani da wannan sunan zai sami yaƙini akan cewar ba zai bi hanyar sabo ba don ya samu arziki. Wajibinsa ne ya bi hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya yadda da ita, don ya nemi arzikinsa, saboda ya dogara da Allah, dogaro na gaske. Ya san cewar hanyar duk wata hanya da ya bi, Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da arzikin. Da haka meye nasa na bin hanyar da za ta saba wa Allah akan ya samu wani arziki, bayan Allah subhanahu wa ta'ala shine Ar-Raziq, shine Ar-Razzaq. Zai sakankanci, hankalinsa zai kwanta, ya samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, ba shi da haufi akan cewar wani mahaluki zai iya yanke masa hanyar neman arziki, ba shi da wannan haufin, saboda ya san bai isa ba. Kamar yadda mutanenmu suke cewa, sai a ce idan mutum yana cikin sana'a shi, sai a ce wai an sa masa hannu. Ni na mamakin wannan kalma, kun ce ban san ma'anarta ba. Ta yaya ake sa hannun? Ta ce ai an sa masa hannu ya talauce. Ko kuma mutum yana jin tsoron kada wani ya sa masa hannu, sai ya zama cewar yanda yake shakku da kaffa, yake tsoro da kaffa kaffa ga waɗanda yake jin tsoron za su sa masa hannu, ya fi yanda yake jin tsoron Allah subhanahu ta'ala. Da haka zai iya saɓa wa Allah, amma ɓangaren kaffa kaffansa da tsoronsa kuma ya san yadda zai iya karewa wai don ka wani abin cutarwa ya same shi. Da haka abin da za mu yi imani ‘yan uwa, abin da za mu fahimta, arziki yana hannun Allah. Already Allah subhanahu ta'ala ya yi shirya, ya tsara, ya kasa abin da zai ba wa kowa a ban ƙasa. Ya riga ya kasa. Don haka wani baya iya karɓa arzikin wani. Subhanallah. Sannan kuma wani bai isa ya toshe hanyar arzikin wani ba, bai isa ba. Kawai abin da bai zo wa mutum ba, dama ba a rubuta masa ba. Abin da ya zo masa, kada ya ji tsoro, kada ya ji shakku, kada ya takura kansa. Wannan daga wurin Allah ne subhanahu ta'ala. Ya sake, ya ci ni'imar da Allah subhanahu ta'ala ya bashi, ya kaffa kaffa, kada ya saba wa Allah, ya gode wa Allah subhanahu ta'ala, ya ba Allah subhanahu ta'ala da ita, kada ya kuskure ya ji tsoron wani abin halitta. Abin da Allah subhanahu ta'ala ya bayar ya riga ya bayar, sai dai idan mutum laifukansa wurin Allah subhanahu ta'ala su toshe masa wannan ni'ima. Ya kama fahimta cewar idan mutum ya imani da waɗannan sunaye, to yaƙinin da zai samu shine zai taimake shi da kwanciyar hankali da hutun zuciya akan cewar ya dogara da Allah akan arzikinsa, saboda ya san arzikinsa yana hannun Allah. Kuma babu maganar tsoron abin halitta akan cewa wai zai yanke masa hanyar neman arziki, zai yanke masa wai arziki, babu. Bayan wannan ba zai bi hanyar haramun saboda ya nemi arziki ba. To wannan shi yana daga cikin tasirin da imani da waɗannan sunayen zai bayyana ga ayyukan mutum. Subhanallah, wato abin da mutum zai samu idan ya yi imani da waɗannan sunaye shine san Allah subhanahu wa ta'ala, so na gaske, so na gaske. Waɗannan sunaye za su jawo mutum ya so Allah so na gaske. Da haka a kullum nake maimaitawa, mutumin da bai san Allah ba, ko ya ce yana son Allah kawai da baki ya faɗa, ko ya ce yana jin tsoron Allah da baki ya faɗa, in ma yana cewa yana kan bin Allah, faɗa yake. Saboda ta hanyar sanin Allah ne mutum zai so Allah, ya ji tsoronsa kuma ya bi shi. So mai girma zai tabbata a cikin zuciyar bawa, saboda a ɗabi'ar ɗan adam, ko wanda yake masa murmushi yana son shi, ballantana wanda arzikinsa kafatan ɗin arzikinsa a hannunsa yake. Subhanallah. Kun ga rashin sanin Allah ne yasa sai mutum ya zaɓi ya saɓa wa Allah ya kyautata mutum. Mutum sai ya dinga jin kunyar wanda yake yi wa kyauta, har ya yi masa abin da ya kasance saɓo ne a wurin Allah saboda kyautatawar da yake masa. Bai san cewar duk wani abu da ya zo hannunsa ba Allah subhanahu wa ta'ala shi ya rubuta masa, shi ya bashi. Rashin sanin Allah ne. Da haka san Allah subhanahu wa ta'ala so na gaske, soyayya mai girma za ta bamfara a cikin zuciyar bawa idan ya yi imani da waɗannan sunayen, musamman a zuciyar masoyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Domin abin da kullum za su dinga tunawa shine yanda ya yi musu ni'ima, ni'ima ta gaske, ma'ana yi musu arziki na gaske, arziki na imani, arziki na shirya, arziki na ilimi. Tun ba shi da abin da zai gode wa Allah da shi sai dai ta godiya, ya ta godiya har tsawon ransa. Sannan abin da ya kamata ga mumini wanda ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ayyukansa da bautarsa da sunayensa da sifofinsa, to abin da ya kamata a gare shi ya sanya mafi girman burinsa a cikin duniya shine ya nemi arzikin da shine mafi girman arziki. Fadala ita ce mafi girman fadala. Wacce ce? Ita ce yarda Allah subhanahu wa ta'ala, yarda Allah da aljanna. Saboda aljanna ita ce arziki mafi girma wanda ɗan adam zai samu, arziki mafi girma wanda ɗan adam zai samu. Subhanallahi. Sannan imani da waɗannan sunaye zai taimaki mutum akan ya nisanci rowa, ma'ana rowa ta fita daga cikin zuciyarsa. Saboda idan ya duba alkhairin Allah da arzikin Allah akan abin da shi yake bashi, ba ƙarfinsa ba dabararsa, alkhairi ne mai faɗi daga wurin Allah subhanahu wata'ala ya rubuto shi kawai yake samun mutum. To wannan zai saka mutum insha Allahu duk rowa da take cikin zuciyarsa ya kautar da ita, saboda ya dinga neman Allah, ya dinga neman yarda Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah Ubangiji ya bashi. To alhamdulillah, a taƙaice kenan. Yanzu kuma mu koma ga tambayoyinmu na asali kafin ma mu fara magana akan sunayen Allah subhanahu wata'ala da siffofinsa, akan cewar kowane ɗaya daga cikinmu ya tabbatar da cewar ya san amsar waɗannan tambayoyi guda uku. Man huwa Allah? Wane ne Allah? Sannan menene ayyukan Allah subhanahu wata'ala? Sannan ya san dan me Allah subhanahu wata'ala ya cancanci ibada shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Kada mu yi wasa da wannan ƴan uwa. Wannan shine abin da Allah zai sabbata mu, ya tabbatar da mu a kabari idan aka tambayi mutum. Aka ce man rabbuk, in mutum bai san waye Allah ba, ba zai iya cewa rabbi Allah ba. Ma'abotan shirye-shiryen nan, ma'abotan sauraron shirye-shiryen nan, kun san cewa na kawo hadisin Annabi alaihi salatu wasalam ba ɗaya ba su ɗaya ba ba su biyu ba akan yanayin yanda mumini da fajiri za su kasance a kabari. In aka ce da mutum man rabbuk, ba wai nufin kawai mutum ya faɗi suna ba ne, sai ya san Allah a duniya sani na gaske wanda ya bauta masa akan sani ta hanyar annabinsa alaihi salatu wassalam, tukunna zai iya cewa rabbi Allah. To mutum kuma ba zai iya bauta wa Allah bauta ta haƙiƙa ba sai ya zama na cewar sai ya san ayyukan Allah, sai ya kaɗaita Allah subhanahu ta'ala da ayyukansa. To a wannan lokaci zai sami yaƙinin da baya buƙatar wani ƙarin bayani akan ya tabbatar da cewa Allah subhanahu ta'ala shi cancanta da bauta. To da haka in mutum ya tabbatar da cewar don me Allah subhanahu ta'ala ya cancanta da bauta a hanya ilimi ya sami yaƙini, to da izinin Allah Allah zai tabbatar da shi. Aka ce man rabbuk, ya ce rabbi Allah. Za mu zo kan maganar Annabi alaihi salatu wasalam, wanda ya san Allah zai san Annabi alaihi salatu wasalam. Wajib, saboda Annabi alaihi salatu wasalam shi ya sanar da mu Allah, shi aka aiko ya sanar da mu Allah subhanahu wataala. To kamar yanzu ƙarshen wannan, a ƙarƙashin wannan karatu da muka yi, tambayar mu ta wane ne Allah? Mun san cewar ma'anar sunan Allah, ma'ana Allahu, ma'anar Allahu shine abun bauta na gaskiya. In aka ce waye Allah, amsa shine Allah shine Khaliq, wato abun bauta shine mahalicci, shine sunan da muka fara, Shine wanda ya ƙagi halitta, shi ya fara, shine mai halittar, al-khallaq wanda yake halitta, ar-rahman mai rahma ga abin halittarsa, ar-rahim wanda yake jin kai ga mumine a lahira, ar-raziq mai arzurtawa, ar-razzaq mai yawan arzurtawa. To idan muka ba haka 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 haka, mun san mahaliccinmu cewar shine al-khaliq, shi ya halicce mu, shi ke mana rahma, shi ne zai ji kan mumine a lahira, Allah ya sa muna daga ciki, shi ne mai arzurtawa, shi ne wanda yake arziki bayan arziki. To mu dawo ga tambaya ta biyu, menene ayyukan Allah? Za mu ga cewar ayyukan Allah a ƙarƙashin karatun da muka yi, halitta. Bayan halitta, rahma, jin ƙai, sannan ga arzurtawa. In ku ya zamana Allah subhanahu wata'ala shi ya kaɗaita da waɗannan ayyuka, shi ya halitta, ba wanda ya tarayya da shi a halittarsa, aikinsa ne. Sannan shi yake jin ƙan halittar, shi yake arzurta su. To subhanallah, sai mu dawo tambayar mu ta uku, dan me Allah subhanahu wata'ala ya cancanta da ibada shi shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba? Dalili shine shi halittarsa, sannan shi yake jin kan halittar, shi yake arzurta su, arziki bayan arziki. To yanzu a adalci, ko a duniyar mahaukata, ta ina za a ɗauki haƙƙinsa kuma a kai wa wani? Ai a haƙƙu da bautarka wanda ya ƙage ka. Kamar misalin da nake bayarwa yanzu, ko wanda ya haifi mutum ba fa shi halicce shi ba, alkhairin Allah ne fa ya haɗa su. Alkhairi ne da Allah subhanahu ta'ala ya shirya yi wa bawa, sai ya ƙaddara masa ya halicci ɗa a jikin shi. Shi ma ɗan alkhairi aka yi masa da iyayen, ya fito ta cikin iyayen saboda su kula da shi, su tashe shi akan tarbiyya ta musulunci don ya tsira a duniya, ya tsira a lahira. Iyaye kuma aka yi musu ni'ima da wannan, su yi farin ciki, kuma kamar wani ne, kamar wata shaya ce da aka ba su wadda za su dinga amfanuwa, wato ta dinga taruwa, ta dinga taruwa ibada, su farin ciki a duniya, su farin ciki a lahira idan suka tarbiyyantar da shi. Amma to wani alkhairi Allah subhanahu wataala ya shirya, sai kuma ya tsamfara san ɗan a cikin zuciyar iyaye, ba wai don su masa kwalliya ba, ba don su kiwata gangan jikinsa ba, a'a, don su tsiratar da shi wuta ta hanyar yi masa tarbiyyar musulunci. To duba yanda ya zama na cewar ‘ya'ya suke ganin cancantar iyayensu da biyayya. ‘Ya'yan da suka haifu suka samu tarbiyya ba sa fifita wani a wajen biyayya akan iyayensu, ba sa fifitawa. To ballantana kuma mahalicci wanda ya haɗa ka da iyaye, iyaye ba su halicce ka ba, duk abin da kake samu ta hanyar iyaye Allah subhanahu wataala shi yake baka. Duk wata rahama da ka samu ta hanyar iyaye Allah subhanahu wataala shi ya assasa ta a cikin zukatansu saboda ka samu wannan alkhairin, a kula da kai, a tsirar da kai wuta. To idan ya zama na cewar iyaye suna da wannan cancantar ta biyayya da kyautatawa, to ina kuma ga mahaliccin kowa da komai, ina kuma ga wanda da jin kansa ne ake rayuwa. In ya ɗauke jin kansa for second, ba wani abin halittar da zai iya motsi, ba wani abin halittar da zai saura, sammai da ƙasai. Sannan shi yake arzita, in ya janye arzikinsa a second, ba wanda zai kuma arzita da wani abu. To wannan shine cancantar mahaliccinmu da bauta. Da haka mutum ya zama yana da yaƙini akan wannan, ya san cewar ya san mahaliccinsa daki daki daki, ya san sunansa, ga yanda yake, ga siffarsa yanda take, ƙaunarsa za ta cika cikin zuciyarsa. Duk mutumin da ya san cewar wannan iyayensa ne, zai ji yana son su. To ina kuma ga mahalicci? Duk mutumin da ya san cewar ta hanyar wannan yake samun alkhairi, zai ji yana son sa, ya masa fatan alkhairi, Kuma zai so ya kyautata masa. To ina kuma ga Ar-Rahmanud duniya wal akhirah. Duk mutumin da ya san cewar wannan shine hanyar arzikinsa, ta nan Allah ya rubuta masa, zai ji cewar baya buƙatar irin yi masa wani abu wanda zai zama cewar ba zai faranta masa rai ba. To ina kuma ga mahalicci. Saboda idan mutum ya samu amsoshin wannan, yana da yaƙini a cikin zuciyarsa wane ne Allah. Za mu ji a cikin sunayen Allah subhanahu ta'ala. Da haka kamar yadda nake muku bayani, ba wata ni'ima da ta wuce mutum ya san sunayen Allah da sifofin shi. Mutum zai rayu ne a cikin attajiranci, a cikin farin ciki. Ba a fatan wani abu marar daɗi, amma idan abin ya zo, wallahi al'azim yana da makamin da zai ije shi da ƙarfin Allah da buwayarsa. Daki-daki za mu san sunayen mahalicinmu da sifofinsa wanda zai kwantar mana da hankali, ya kwantar mana da hankali. In ba dan imani ba, ta yaya mutum zai iya rayuwa a duniya? Ta ina, musamman yadda yanzu abubuwa suka lalace. Sanin mahaliccinka da imani da shi da sakankancewa da samun yaƙini, wallahi al'azimi shine maganin duka wannan rayuwa abubuwan da muke ciki. Fata wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan fahimtar abin da aka yi, wato bayanin da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da ilimi mai alkhairi mai amfani, wanda za mu san shi musamman zansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu san shari'ar da Annabi alaihi salatu wasallam ya kawo, kuma mu yi aiki da wannan shari'a ta hanyar koyi da Annabi alaihi salatu wasallam. Allah ya mana tsari da dukkanin fitina, Allah ya kare shari'arsa, Allah ka kare shari'arka daga dukkanin makircin maƙiyanka, maƙiyan musulunci. Allah ka taimake mu mu gode maka akan ni'imar da kai mana ta musulunci da imani. Allah subhanahu ta'ala, muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu akan imani wanda za mu rayu da shi, mu haɗu da kai bi qalbin salimin min shirki, amin. Akwai tambayoyi da aka yi, to insha Allahu ina tunanin wani sati da izinin Allah kafin na fara, za mu fara tattauna tambayoyin. Sannan kuma akwai ayar da na ambace ta a baya ta cikin suratul A'raf, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Saboda haka in Allah ya yarda sunan Allah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Ar-Raziq, Ar-Razzaq, ban yi bayani akan yaya mutum zai ibada da su ba, wato ibada da kuma ya zai yi ibadar roƙo, ma'ana ya zai yi addu'a da su, ban yi bayanin ba. Insha Allah wani sati zan yi bayani akan ya za mu yi ibada da waɗannan sunaye, saboda sanin yadda za mu yi ibada da su da yadda za mu sarrafa su, wato wajen dukkanin buƙatun da muke da su, wato sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, abin da za mu fahimta wani abu da zai daɗa faranta mana rai shi ne mahaliccinmu wanda ya halicce mu. Yana daga cikin abin da za mu gane kaɗaitakarsa a ayyukansa, a bautarsa da kuma sunayensa da sifofinsa shine kowane suna wato yana bayyana alaƙar Allah da abin halitta. Wannan shi yake nuna mana cewar Allah subhanahu wata'ala shi makaɗaici ne. Idan mutum ya nazari akan sunayen Allah, zai ga cewar sunan Allah ne Al-Khaliq. To alaƙar mu kuma ababen halitta, alaƙar mu shi mai halitta, mu kuma ababen halitta, shi mai jin ƙai, mu kuma waɗanda za a ji ƙanmu. Saboda ɗan adam abin tausayi ne, wallahi duk inda ɗan adam ya juya abin tausayi ne. Tausayin ɗan adam ya isa. To sai kuma ya dace da cewar mahaliccinsa kuma Ar-Rahman ne. Mu duba mu ga yadda sifar ɗan adam take. Subhanallah. Mutum ba shi da iko da komai a tattare da shi, komai sai an ba shi izini.
Ba zai hana kansa baƙin ciki ba, bai isa ba. Ba zai hana lalura ta same shi ba, rashin lafiya. Ba zai hana mutuwa ta zo ta ɗauke shi ba. Ba zai hana wani duk wani abu da zai iya samun sa ya sami, ba zai iya ba. A kowane motsinsa neman agaji yake yi. To idan mutum ya lura da sunayen Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa, nan zai gane mahaliccina shi kaɗai ne a komai. Nan zai gane. Idan mutum ya duba sunan Allah Ar-Raziq Ar-Razzaq, zai ga shi kuma me, shi faƙiri ne, mu faƙirai, shi kuma Ar-Raziq Ar-Razzaq. Ba mu da wani abu, ba mu da iko mu samar wa kanmu wani abu, amma Allah subhanahu wa ta'ala shi yake azurta. Yanzu mu yi tunani, yanzu a ce subhanallahi a haifi mutum, sai zama da cewar sai Allah ya ɗauke wacce ta haife shi ko waɗanda suka haife shi iyayen nasa, yana wuri wanda yake subhanallahi ba kowa ba komai. Muna tunanin arzikin Allah da rahamarsa da jin kansa ba za ta je masa ba? Za ta je masa. Ai shi ɗan adam a duniya a matsayin kamar hakan yake. Rahmar Allah da arzikin Allah da lutufin Allah shi ne yake zuwar wa ɗan adam har yake iya rayuwa. Da haka subhanallahi, sanin sunayen Allah subhanahu ta'ala da siffofinsa ni'ima ce ba ƙarama ba ƴan uwa. Abin da dai kawai muke buƙata shine nutsuwa, kuma mu saka niyya kyakkyawa lokacin da za mu saurara. Kuma kamar shawarar da nake faɗa, kamar mutum irin ya saurara ya kuma saurara ya kuma saurara, ya zama a cikin satin ya ta maimaitawa. Idan mutum yana maimaita saurarar abu ko karanta abu, to zai zama cewa duk lokacin da ya maimaita yana ƙara fahimta, duk lokacin da ya maimaita yana ƙara fahimta. Fata kawai abin da muke fata, musamman haliccinmu Allah subhanahu wata'ala ta kyakkyawar hanya, yanda idan muna son sa, son sa zai zama cewar gaske ne. Wato idan muka so shi ya zama son sa gaske ne. Idan muka ji tsoronsa ya zama jin tsoronsa gaske ne. Idan muka bi shi ya zama biyayyar da muka yi masa gaske ce, ta hanyar koyi da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. To fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu ƴan uwa, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu a cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah ya tsarkake mana niyoyinmu da ayyukanmu ya zama saboda shi, sawaban ala sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da fatan za a turawa wasu wanda basu ma san ana yin program ɗin ba, kuma a yi subscribing, domin da zarar shirin ya zo insha Allah zai dinga isa wurinku. Ina kuma fatan tambaya akan abin da ya wuce wa mutum, ya shige wa mutum duhu, saboda tambaya mai fa'ida tana amfanar da wanda ya tambayar, kuma tana amfanar da waɗanda za su saurara, waɗanda ma ba su tambayar ba. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam. Wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.